حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وعلى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Lahadi 16 ga watan Muharram a shekara ta 1436 na hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine 8 9 ga watan 11 a shekara ta 2014 a lissafin miladiya. Kuma a ci gaba da darasinmu na littafin Muktasar Minhajis Sunnan Nabawiyya na Shekul Islam Ibn Taimiyya, za mu tashi yau a darasinmu na 91 daidai, haka ne ko? Kuma a littafin da ke hannunku shafi na 143 ko da biyu biyu ce haka? To, 142. A muna tsakiyar magana ne dama, amma kafin in ƙara tallafo mana farkon maganar, la'alla 'yan uwa za su lura da cewa yau mun sami wani sabon kayan aiki ko? La'alla kuna gani. To, ba laifi in ba ku labarin don ya zama addu'ar da za a yi ba ni kaɗai zan yi ba, har da ku a ciki. Mun sani waɗannan karatuttuka da ake yi ana yaɗa su ta hanyar gidan talabijin na Sunna TV kamar da kuka sani. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya saka ma mai wannan tasha da masu gudanar da ita da ma'aikatanta baki ɗaya da shugabanninta. Allah saka musu da alheri. Alherin da suka yada a bayan ƙasar nan, Allah subhanahu wa ta'ala ne kawai ya san shi da kuma tasirin da kuma inda ya je. Daga cikin irin tasirin da aka samu, kuma kun sani a nan Birnin Kudu muke wannan karatu a wannan masallaci na gidan mai na Total kamar da aka saba kiransa. Akwai kuma irin wannan karatun yakan gudana har yanzu a Dutse, a babban masallacin Dutse, inda muke yi ran Litinin da Alhamis. Nan kuma a wannan masallacin ana wannan Muktasar Minhajis Sunna, sannan ana darasin Alfurqan baina auliya Rahman wa auliya Shaitan a can masallacin Juma'a na Zarenawa. Kuma waɗannan darussa musamman guda biyu da kuma ɗaya daga cikin na Dutse, wato na Alamu Sunna, wanda mun ƙare shi har muna Tajridi Tauhidul Mufid, dukansu ana sa su a wannan gidan talabijin na Sunna TV. La'alla da yawa daga cikin ku ba su san yadda ma abin ke gudana ba, yaya abin yake tafiya, ya ake yi. Mun sani akwai 'yan uwa daga cikin ɗaliban ilimi da mukan yi karatu tare da su, da su suka ɗora ma kansu nauyin wannan aiki ɗin. Duk da aka yi wannan karatu za a tattara shi a wani kaset na ita kyamara ɗin waccan kenan, sannan a je a yi editing. In aka yi editing ɗinsa, akwai mai za a ba wani kuɗin mota ko wani tsari dai da suka yi da za a je a kai shi Bauchi, daga nan kuma za a kai shi inda ake kaiwa. Wannan abun duk mako, duk sati haka ake gudanar da wannan abu. Haka in watan Ramadan ya zo haka suke yi, ba su da lokacin hutawa, kuma a tsakaninsu suke ɗora ma kansu wannan nauyi daga aljihunsu. Wannan wata kaza wasu mutane su ɗauka a nan namu nan a nan cikin gari, ba a wani wuri ba, su suka ɗora ma kansu. Da haka Duk inda karatun ya je da duk tasirin da ya samu, waɗannan bayan Allah zan ce su ne ƙashin bayan da kuma ƙarfin yaɗuwar tasa har aka samu damar abin ya ci gaba haka. Domin wani kawai gani yake a Sunna TV ana sa bai sanya akai ba. To gaskiya masu wannan aikin su ne waɗannan 'yan uwa da muke tare da su a nan gari, ɗaliban ilimin nan. To banda wannan da abin ya ci gaba ana ta wannan ƙoƙari, mun sani haka a Dutse, mai martaba sarki, sarkin Dutse kenan, ba abin da bai yi ba shi ma na taimakawa wajen gudanarwar, bal har kyamara domin a raba da wannan bawan Allah daga nan, ko Malam Awul ko Malam Ismail, duk sati sai an tafi daga nan a je can a ɗauka a dawo. Mai martaba sarki ya kamata a daina wannan jelan, ya sayo wata kyamarar daban don karatun Dutse, wannan ta tsaya ana amfani da ita a nan Birnin Kudu. Shi ma wannan a nasa ɓangare ɗin, da kuma wasu abubuwan da dama da'iman duk wasu hidimomi na harkar addini mun san ba bakon abu ba ne a wurinsa, kullum ɗaukar nauyinsa. Allah subhanahu wa ta'ala saka masa da alheri, ya biya shi da aljanna. To kuma a cikin ƙarin alherin da muka sake samu, mun san yadda mutane suke kallon waɗannan darussa ɗin. Allah ne subhanahu wa ta'ala ya san iya mutanen da suke gani. To daga cikin waɗanda suke ganin nan aka sami wani bawan Allah, Alhaji Aminu Ɗantata. Na san baya buƙatar a ce waye shi ko? To ya kira daraktan gidan Sunna TV, shi Malam Ibrahim Disina, ya nemi me suke buƙata na taimako musamman a wasu karatuttuka irin waɗannan. To dai daga cikin abubuwan da ya yi shine sayo mana kayan aikin studio, ba wai kyamara ba, studio gaba ɗaya, complete set na studio. Duk abin da ake buƙata a studio ya sayo, da kyamara irin wannan guda biyu. Wannan bawan Allah da kuka gani injiniya, shine ma'aikaci injiniya babba na aikin waɗannan abubuwan a Sunna TV. Shi ya zo domin ya koya ma Malam Ismail amfani da su. Shi yake faɗa cewa wannan ita ce latest a duniya a duk abin da ake ce ma kyamara. To wannan bawan Allah Alhaji Amin Ɗantata ya ba da kuɗi aka siyo su, banda su guda biyu kenan irin wannan, akwai wata tana Dutse, sannan kuma da duk abin da ake ce ma complete set dai na harkar studio, wanda kuma alhamdulillah mai martaba sarki ba mu wurin da za mu yi studio din a nan cikin Central Mosque. Za ta zama studio din tana nan a Dutse. Wannan kuma za a riƙa amfani da kyamara a nan ana ɗaukar wannan, sannan sai a je can a yi editing. Bal kayan ma kamar da shi injiniya yake faɗa, akwai abubuwan da ba a buƙatar ma wani editing kuma nan gaba. Daga an gama nan kawai sai dai su sa, ba buƙatar a yi musu wani, saboda kyan kayan aikin. Ya ce a duk harkar aikin nan nasu waɗannan kayan su ne kamar yadda kuke cewa latest, abin da ahdath, abin da ake amfani da shi a wannan fagen. Da kun ga ashe wannan bawan Allah yana buƙatar ba ni kaɗai zan yi addu'ar ba, mu yi musharaka da ni da ku, mu masa addu'a da shi har yanzu da mai martaba sarki da kuma 'yan uwa waɗanda suke wannan aiki. Wannan jigo guda uku nan dole in faɗe su. Yau la'alla da yawa daga cikin ku ba san me ke gudana ba, amma wannan shine abin da ke gudana. Haka Allah subhanahu wa ta'ala saka mashi Alhaji Aminu Ɗantata da alheri, Allah kuma ya ƙara masa arzikinsa, ya ƙara masa albarka. Haka mai martaba sarkin Dutse, haka kuma waɗannan 'yan uwa da dukkanin ku kuma masu sauraro. Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu a ladan baki ɗaya, ya sa aljanna ce sakamakon kowa da kowa daga cikin waɗanda suka ba da gudunmawa a wannan aiki. To sai mu ci gaba da karatunmu. Za mu tashi inda yake cewa walau kana hunaka imamun ko ma'sum, in dai ban manta ba. Amma farkon zancen asali ya koma ne inda yake magana akan cewa wa kana waladahu, in ji shi Ibn al-Mutahhar, ya ce ƴaƴan Aliyu radiyallahu ta'ala anhu su biyu, yana nufin Al-Hasan da Hussein radiyallahu anhuma, sayyida shababi ahli aljannati. Yace waɗannan su biyu kana imamaini bi nassin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, imamai ne da nassin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi nassi akan cewa za su zama imamai. To Malam Ibn Taymiyyah ya ba da amsa cewa abin da ya tabbata dai a hadithai ingantattu shine faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da Al-Hasan radiyallahu ta'ala anhu, a cewa wannan ɗana wa inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna Al-Hasan yana cewa inna ibni hadha sayyidun, Wannan ɗan nawa shugaba ne, kuma Allah zai yi sulhu ta hanyarsa tsakanin wasu ƙungiyoyi guda biyu, wato da suka shiga fitina a tsakaninsu, ƙungiyoyin nan na musulmi manya-manya. To wannan hadisi ya tabbata. Haka nan hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗora Alhassan a kan cinyarsa ɗaya, Usama ibn Zaidin a ɗaya cinyarsa, ya kuma yi addu'a cewa ya Allah, ni ina son waɗannan, kuma ya Allah ka so su, kuma ka so wanda duk yake son su. Yace waɗannan abubuwa na falala sun tabbata ga Hassan radiyallahu ta'ala anhu da kuma Usama ibn Zaid. Yace wannan ya nuna kenan cewa ashe abin da Hassan ya aikata na barin yaƙin nan da yayi har yayi mubaya'a ga Muawiya kuma ya miƙa masa shugabanci, yace wannan ashe abin da ya aikata kenan a na barin yaƙin nan da kuma neman sulhu tsakanin musulmi wani abu ne da Allah yake so. Allah ya yarda da wannan abu, Allah yana so, haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son abun kuma ya yarda da shi. Ba musifa bace kamar da su Shi'a suke ganin cewa wannan abu musifa ce, ma'ana tashin hankali ne, wata fitina ce sabuwa da ta auku, a ce Alhassan radiyallahu ta'ala anhu ya miƙa wannan shugabanci ga Muawiya radiyallahu ta'ala anhu. A wurin su abin da suke gani kenan. To shine Ibn Taymiyyah ya ci gaba ya kawo mana, yace ba haka bane, wannan abin da Alhassan yayi shine abin da Allah ya fi so fiye da yaƙe, wato a ce musulmi suna yaƙar junansu. Wannan shi yasa ya so Alhassan. A gefe na biyu shine kuma dalilin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so Usama ibn Zaid, domin Usama ibn Zaid lokacin da aka yi wannan fitina a gaba ɗaya bai shiga ɓangaren Ali ba, bai shiga ɓangaren Muawiya ba radiyallahu ta'ala, yayi i'tizalin fitinar gaba ɗaya. Ashe la'alla wannan shine sababin da yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake son su, saboda alaƙar abin da fita daga wannan fitinar. Shi wannan yaƙi yaƙi ya ce ma baya son a yaƙin, bal har mun yi maganar nasihar da yawa mahaifinsa Aliyu radiyallahu ta'ala anhu cewa ya kamata a haƙura da wannan yaƙi, a fasa, a daina wannan yaƙi. Haka shi kuma Usama da abin ya faru, shi ma ya koma gefe, ba gefen nan ba, ba gefen nan ba. Wannan shine abin da ya faru. To sakamakon wannan abu sai ya zama sun samu ƙauna daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai ke cewa dan haka wannan abu kishiyar abin da su Rafidawa ko Shi'a suke aƙidanta ne. Su a wurinsu suna ga musifa ce. Kamar ya musifa? Domin a gunsu Alhassan imami ne ma'asumi, wajibi a yi masa da'a. To shi kuma gashi imami ma'asumi, wajibi a yi masa da'a, banda shi ba kowa a zamaninsa, shi kaɗai ne imami. To amma gashi ya ɗauki shugabancin nan ya miƙa wa Mu'awiya. To wannan abin da ya yi, in dai da gaske ne cewa shi imami ne ma'asumi, wajibi a yi masa da'a, to lalle ko musifa ce. Domin me? Ya ɗauki abin da yake duk mutumin da ya bar shi fa zai kafirta. Menene? Imamanci. Ya ɗauki imamancin gaba ɗaya ya baiwa wanda a wurin Shi'a ma dama ba musulmi bane. Mu'awiya a wurin Shi'a ba ma musulmi bane aslan. Su a gun su cewa suke bai ma musulunta ba sam sam ma a tarihi. Ba zancen ya musulunta da ya yaƙi Aliyu ya ridda ba, a'a, gaba ɗaya ma sun ce da shi da babansa duk ba su ma musulunta ba. To kaga Alhassan radiyallahu ta'ala anhu a matsayinsa na imami wanda baya zunubi babba, baya ƙarami, baya kuskure, baya rafkanuwa, baya mantuwa, amma ya zo ya ɗauki wannan shugabanci ya miƙa wa Mu'awiya, ai dole su ɗauki cewa wannan musifa ce. To shine Ibn Taymiyyah yake cewa wannan abun sam sam ba haka bane, ba musifa bace, bal alheri ne, domin sun aikata abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa zai zo ya faru, kuma na alheri ne, na sulhu, shi yasa ma yake son su. Ga kuma hadisi ya kawo mana. Kun fahimci wannan? To za mu tashi inda yake cewa walau kana hunaka imamun ma'sum. Ai mun ga wurin. Yace walau kana hunaka imamun ma'sumun yajibu ala kulli ahadin ta'atuhu, inda a ce akwai imami ma'asumi, kun san ma'asumi dai ba buƙatar mu tsaya mu bayyana. Inda a ce akwai imami ma'asumi wanda yajibu ala kulli ahadin ta'atuhu, wajibi ne akan kowanne mutum ya da'a gare shi, kuma a zamaninsa haramun ne wani ya zama imami banda shi. Wa man tawalla ghayrahu, ma'ana wa anna man tawalla ghayrahu yake nufi, kuma cewa Duk mutumin da ya jibinci wani wanda ba shi ba, ya ɗauke shi a matsayin imami, kanat wilayatuhu batilatan, to shugabancin wannan da aka sa ɗin wanda ba shi ɗin ba, ba ma'asumin nan ba, batilatan, ta zama batila, barna ce, ba daidai ba ce, Allah bai yarda da ita ba. La yajuzu an yujahada ma'ahu, bai halatta a yi jihadi tare da shi ba, ya zama shine shugaba ya jagoranci jihadi. Wala yusalla khalfahu, kuma ba za a yi sallah a bayansa ba. Sai ce lakana zalika sulhu, inda wannan zancen haka ne. Kun ga wannan duk jawabin launi, ai abin nan atafi ne akan maganar sharaɗin lauɗin ne. Me jawabin lauɗin? Gashi zai ce lakana. To me aka faɗa a lauɗin? Inda akwai imami ma'sumi wanda wajibi kowa ya masa da'a, wanda kuma haramun ne wani ya zama shugaba a zamaninsa in ba shi ba, kuma da za a sa wani wanda ba shi ɗin ba, to haramun ne a ɗauke shi a matsayin imami, haramun ne a yi jihadi tare da shi, haramun ne a yi sallah a bayansa a matsayin shi ne shugaban al'umma. To da a ce haka abin yake, misali dangane da Alhassan, a ce wannan aƙidar ta imamanci gaske ne, shi ma ya san da cewa shi imami ne, haramun ne wani ya zama imami ba shi ba, kuma duk wanda ya zama imami ba shi ba imamancinsa barna ce. To dama ya za a yi Hassan ya ɗauki wannan shugabanci ya miƙa wa Mu'awiya? Wannan ya nuna mana ashe asali dama Alhassan bai san da wannan zancen ba, wannan aƙidar cewa shi imami ne ma'asumi asalin shi ma bai sani ba. In ko ya sani, to ya saba wannan ka'idar cewa bai halatta a samu wani imami ba in ba shi ba a zamaninsa. Allah sa kun fahimci zance. Kar ku manta, kullum ina nanata wannan abin da wata sura, cewa kar mu manta fa wannan ita ce mas'alar da saɓani a cikinta ya jawo aka ce Abubakar kafiri ne, aka ce Umar kafiri ne, aka ce Uthman kafiri ne, saboda rashin yardar su da wannan imamanci. To yaya wanda aka yarda shine imami na biyu bayan Ali radiyallahu ta'ala anhu, shi kuma ya ajiye ma muhimmancin imamar gaba ɗaya ya miƙa wanda yake a wurin ku kafiri ne? A kun ga wannan ya nuna fa ɗayan abubuwa biyu: ko dai dama wannan abun ƙarya ne, shi ma Hassan ɗin bai san da wannan zancen ba, ko ba haka ba ne? Ko kuma Hassan ya saba wannan abin da aka ɗora shi akai, kenan ya zama me? Ya zama ba ma'asumi ba. Ashe ta kowanne ɓangare mai shi'a ya soki Alhassan radiyallahu ta'ala anhu da ya kuma ci mutuncinsa. Ko dai ya tuhume shi da cewa ya tozartar da haƙƙin imama saboda ya yarda da wannan, kamar yadda wani muka karanta makon da ya gabata daga cikin littafin su, ya zo har gida ya kira shi ya muzillal mu'minin, ko ya kai wanda ya kaskantar da musulmi. Ko dai su haka, ko kuma su ce kai, abin nan namu fa gaskiya ashe ƙarya ne, sam sam ma babu wannan maganar, ba zancen imami, Hassan bai san shi imami ba ne, babu wanda ya san me ake. Don haka ɗayan abubuwan nan ne guda biyu. Allah sa kun fahimci wannan. To shine Malam Ibn Simiya yake cewa inda shi Alhassan ya san haka, ma'ana da a ce kai akwai imami ma'asumin da wajibi a yi masa da'a da sauransu da sauran abin da ya faɗa, sai lakana zalika sulhu min a'zamil masa'ibi. Lalle kuwa da wannan sulhu da Hassan yayi, ya ɗauki mulkin nan ya miƙa wa Muawiya, da ya zama yana cikin manya-manyan musifu ala ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Da ya zama ba a taɓa wata musiba da ta kai wannan ba, domin ga babban abin da yake ya fi komai muhimmanci, rukunin addini asasi, ya fi tauhidi, ya fi sallah, ya fi azumi, ya fi zakka, ya fi haji, ya fi yadda da tashin kiyama, duka shine imamanci a aƙida shi a fa nake faɗi. Gashi amma kuma Imam Hassan ya zo ya dilmiyar da shi, ya miƙawa wanda ba musulmi ba. Ashe kun ga ko dole ne a ce wannan abun musiba ce babba. Wa fihi fasadu diniha, kuma yin haka din a cikinsa akwai lalata addinin ma baki ɗaya, addinin an ruguza shi, an lalata shi. Sai ce fa ayyu fadilatin kanat takunu lil Hasan. To a nan ko in haka ne ya jefa mutane a wannan musiba, wace falala ce da shi da har za a ambace shi, har za ku kawo shi a wannan littafin ku yabe shi da wani abu wadda kuke son a yi amfani da wannan yabon a matsayin cewa wannan yabon ya nuna cewa shi imami ne? Ba sai ko kun gane wannan zancen nasa. Yana magana ne da wa? Ibn al-Mutahhar al-Hilli. Ba shi ya kawo wannan zancen ba cewa Al-Hasan bin nan imami ne kaza da kaza ma'sumi. To idan imami ne ma'sumi ya salwantar da wannan haƙƙi ma'sumi, ya yi irin wannan babbar musifa, kuma me na ku kawo yabansa a nan har ku ce wannan yaban shi ya cancanta masa ya zama imami? An gane insha Allah. To sai yake cewa fa ayyu fadilatin kanat Takunu lil Hasan bidhalika hatta yuthna alaihi bihi, har ma a zo, ballantana ma a zo ana yaba masa da wannan abin. Wa inna ma ghayatuhu, kai matuƙar abin da fa za a iya yi a nan shine an yi uzara, shine a bashi uzuri li da'fihi an al-qital wajibi. A aqidar su yake nufi yau, domin a aqidar su wannan qitalin wajibi ne, tilas ne ya kwaci haƙƙinsa, domin shine imamin da Allah ya yarda da shi. Abin da ya kamata ku rubuta, yana gaya wasu masu Shi'a, kamata ya su rubuta cewa ai kuwa Husaini Al-Hasan radiyallahu ta'ala anhu, wannan miƙa shugabanci da ya ga Muawiya dalili ne na cewa ya raunana, ya kasa aikata wajibin da aka ɗora masa na neman haƙƙinsa, domin shine imami. Kamata ya ci gaba da yaƙin, kar a tsaya sam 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 har sai ya kwato haƙƙinsa na imamanci daga Muawiya gaba ɗaya, kore shi, in ma kashe shi za a yi a kashe shi, ya zama dai Alhassan shi kaɗai shine imami. A aƙidar shi ai wannan abu ya kamata a ci gaba da yi. To wanda ya sarayar da wannan haƙƙin wanda ya fi komai muhimmanci ya miƙa shi, ya za a yi a zo kuma ana yabansa cewa ya aikata kaza, ya aikata kaza, har a faɗe shi a matsayin yabo? Aiko inda haka ne, to lalle musifa ce. Mu kuwa ma a mahangar mu, ma'ana yana nufin a mahangar sunna, dama asalan ba musiba ba ce, domin shi Hassan ɗin bai yadda shi imami ne a irin wannan fassarar ba. Mun gane wannan zancen. Don haka ba wata musifa da ta faru, alheri ne ya faru, alherin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin zai faru, cewa wannan dan nasa shine Alhassan, Allah subhanahu wata'ala ya sanya shi shugaba, kuma sannan ma'ana shugaba ne shi, sannan Allah zai yi sulhu ta hanyarsa tsakanin al'ummar musulmin da za su zo su yaƙi a tsakaninsu. Wannan alheri ne ko ba alheri ba? Don haka wannan abin da yake a wannan hadisin shi ya kamata a ce an faɗa na falalar Alhassan radiyallahu ta'ala anhu. Allah sa kun gani. To sai yake cewa wan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama ja'ala al-Hasana fi sulhi sayyidan mahmuda. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya sanya Al-Hasan a wannan sulhu da aka yi tsakaninsa da Muawiya, ya zama ya bayyana a matsayin shugaba ne shi kuma abin yabo. Walam yaj'alhu ajizan ma'zura, bai sanya shi a matsayin gajiyayye da ya kasa kwato haƙƙinsa kuma wanda har za a bashi uzuri ba. Kun gane zancensa? Ma'ana Alhassan da ƙarfinsa da izzarsa da buwayarsa ya miƙa wannan mulki, ya ce don a zauna lafiya. Ba gajiyayye ba ne, ba mai rauni ba ne, don masu taimakonsa a wancan lokaci daga cikin sojojin Iraki suna da yawan da za su iya kwato masa wannan haƙƙin in an tafi an ci gaba da yaƙi. Mun gane? Da haka yaddarsa ta cewa a yi wannan sulhu, wannan tabbatar da annabcin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, ma'ana wata magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ta annabta, ta cewa lalle wannan ɗa shine zai yi sulhu tsakanin waɗannan mutane. Walam yakun al-Hasanu a'jaza an al-qital min al-Husayn. Kai ai Hassan ma bai fi Husaini gajiyawa wajen yin yaƙi ba. Ma'ana in mun kwatanta tsakanin Alhassan da Husaini, za ka iya cewa wa ya fi gajiyawa? Shi wannan ya yi yaƙin a farko, sannan ya yi sulhu, ba a kashe shi ba. Wannan kuma ya yi yaƙin har aka kashe shi. Kun fahimci wannan? Ma'ana inda zancen gajiyawa ne, to Alhassan ba za a kwatanta shi daga gajiyawa ba, a tsakanin su biyun ake faɗa. To sai ke cewa huwal afdalul wajib, ina ne? Yace bal kana aqdara ala alqitali, kai shine ma yafi ƙarfi, yafi iko akan yaƙi min al-Husaini, fiye da Husaini, domin jama'ar da suke tare da Hassan a lokacin da aka yi wannan yaƙe-yaƙe, guntun jama'an nan ne fa da suka taimaka wa Aliyu aka yi yaƙe-yaƙen nan, to su ne fa suke tare da Hassan. Kuma kun ga al'umma ce mai yawa. Waɗannan mutanen ko sun fi mutanen da suka kira Husaini radiyallahu ta'ala anhu, suka kira shi Iraki, suna son su taimaka masa, alhali ba su taimaka masa ba. Kaga wane ne ya fi ƙarfi? Hassan ne ko Husaini? To Hassan ne a halin ƙarfin, amma duk da haka ya miƙa mulkin, ya haƙura da shi, aka yi sulhu kuma aka zauna lafiya. Allah sa kun gane. Sai ce wal Husainu qatala hatta qutila, shi ko Husaini yayi yaƙi har aka kashe shi. Fa in kana ma fa'alahu al-Husainu huwa al-afdal al-wajiba, to in abin da Husaini yayi ya ci gaba da yaƙi har aka kashe shi, in shine wajibi kuma shi ya fi cancanta, shine mafificin abin da za a aikata kuma shine wajibi, to sai ce kana ma fa'alahu al-Hasanu tarkan lil wajibi wa a'jaza anhu. To wannan sulhun da Hassan yayi ya zama ya bar wajibi kenan, kuma ya zama gajiyawa ne daga wancan wajibin. Allah sa kun gane. Dole ne ka zo kai karo da waɗannan abubuwan. Wanda zai yabi Husaini, cewa Husaini ya dage, bai ji tsoron azzalumai ba, ya fita har ya yaƙi, har aka kashe shi shahidi. In dai ka faɗi wannan, to ya kamata in dai cewa wannan yaƙin shine wajibi, to kenan a dawo a tuhumi Hassan a ce ya bar wajibi dan ya aje kayan yaƙi, ya je ya miƙa shugabanci ga Mu'awiya. Mu'awiyan nan wanda a idan Shi'a ba ma musulmi ba ne. Yanzu da wanda ya ɗauki shugabanci ya miƙa wa Mu'awiya radiyallahu ta'ala an, su ku abun Shi'a suna cewa ba musulmi ba, wanda ya ɗau mulki ya miƙa wa wanda ba musulmi ba, da kuma wanda ya yi yaƙin aka kashe shi, a ganin su kuma wancan shine ya aikata wajibi. Ai kaga ya kamata su zargi wannan, ko ba ya kamata a ce Hassan ya cancanci su zarge shi, su ce ya za a yi bayan ma ka kasa yaƙin har ka zo ka sauka ka ce ka saukar da kanka, ka yi mubaya'a, ka miƙawa wanda ba musulmi ba ma ka miƙa masa shugabanci. Wannan fa dai a yaran su nake faɗa, ba mu muka yarda da hakan ba. Kaga ashe ya kamata a ce an samu rubutun su kansa. To na me a zo ana ɓata baki yanzu ana ce mana za a yabe shi, za a yabe shi da wani abu? Mun ina faɗa ne akan wannan siyaƙin, a context ɗin wannan zance da muke karantawa. An gane abu? To sai walam ina ne? Yawa, sai ce wa in kana ma fa'alahu al-Hasan huwa al-afdal al-aslaha. To mu komo ɗaya gefen. In kuwa abin da al-Hasan ya aikata, mai Hasan yayi sulhu, in wannan sulhun shine al-afdal, shi yafi dacewa, shine mafi cancanta, shine aslah, kuma shi yafi kawo gyara, dalla ala anna tarka al-qitali huwa al-afdal al-aslah. To ya nuna ashe kenan barin yaƙin nan ba wai iya na zamanin Hassan ɗin ba, hatta zamanin Hussein barin yaƙin shine yafi mene, yafi mafi, yafi fifiko, kuma sannan yafi zaman lafiya. Mun gane wani abu? Wa anna allazi fa'alahu al-Hasan, kuma wannan ya nuna cewa abin da al-Hasan ya aikata ahabbu ila Allah wa rasulihi mimma fa'alahu ghayruhu, ya fi soyuwa ga Allah, ma'ana Allah ya fi son abin da Hassan yayi, ya fi son abin da Hassan ya aikata fiye da abin da wanda ba shi bai aikata. Kun gane wannan zancen? Ma'ana abin da Hassan yayi shine daidai, domin gashi a kansa ma ya samu wannan yabo. Al-Husaini ko radiyallahu ta'ala anhu ya je yayi abu bayan ku ga ma an samu sahabbai manya da suka ce masa ya ji haƙuri. Mun karanta wannan maganganu can a wani darasi a baya da aka ba shi shawarwari radiyallahu ta'ala anhu cewa ya haƙuri da wannan fita, musamman musamman saboda sanin halin mutanen Iraki. Mutane ne masu yaudara, za su kira shi a matsayin za su taimaka masa, alhali ba za su taimaka masa ba, za su bari ne a kashe shi kamar yadda suka kashe babansa. Kuma wannan abun shine abin da ya auku din lokacin da bai karɓi waɗannan shawarwari ba. Kun ga ashe kenan in abin da Hassan ya aikata shine mafifici, to lalle kuwa a wannan shine yafi zama sulhu, shi yafi amfani fiye da abin da kenan Hussein ya aikata. Yace wallahu yarfa'u darajatil mu'minina almuttaqina ba'dihim ala ba'd. Allah dai subhanahu wata'ala yana ɗaukaka darajojin muminai masu tsoron Allah sashen su akan sashe, wani yafi wani daraja. Wa kulluhum fil jannati, kuma dukkaninsu 'yan aljanna ne. Radiyallahu anhum ajma'in, Allah ya yarda da su baki ɗaya. To ina mai neman aqidar Ibn Taymiyyah akan Ahlul Bait? Ya buɗe wannan shafin ya karanta, ya fito da shi, ya rubuta a takarda babba, ya faɗi ga abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa dangane da Hassan da Husaini. Wannan ba maganar ma hadisi ya kawo ba, ballantana a ce ai hadisin ya maimaita kawai don baya so ya faɗi nasa. Aƙidarsa ce wannan ya faɗa a cikin bayaninsa, ba a cikin hadisi ba. Yana cewa wallahu yarfa'u darajatil mu'minina almuttaqin. Na farko wannan yana tabbatar da Ibn Taymiyyah yana ɗaukaka ko yana yadda da ɗaukakar darajar Hassan da Hussein, kuma ya yarda da cewa muminai ne, ya yarda da cewa masu tsoron Allah ne. Amma nan yana zancen ɗayansu ya fi ɗaya, Allah yana ɗaukaka ɗaya akan ɗaya. To sai ce amma mai wa kulluhum fil jannati, dukkaninsu. Nan kun ga ya kawo sigar ma jam'i, ba iya su biyu ba, dukkan muminai masu tsoron Allah da kuma waɗannan manya-manyan bayan Allah Hassan da Husaini a ciki, dukkaninsu 'yan aljanna ne. Yace radiyallahu anhum ajma'in, Allah yarda da su. Wannan ita ce aqidar Ibn Taymiyyah anan. Wannan dan gutsire ne ma kaɗan, ba A taƙaice na faɗa ne kawai don ka gane cewa ashe abin da ake tuhumar a ce Ibn Taymiyyah baya san Ahlul Bait, baya san Hasan, baya san Husaini, yana sukan su a cikin Minhajus Sunna, wannan ƙarya ne. Mun gane wannan? To mu je. Sai thumma, sannan kuma ma har yanzu, in kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, to mu koma kafin karanto mana wannan, mu je can farkon maganarsa shi wannan Ibn Mutahhar, maganar da ake masa martani akai, me a cikinta? Ya ce wa amma qawluhu wa kana waladahu sibta rasulullah sallallahu alaihi wasallam sayyida shababi ahli aljannati, sai ce imamaini bi nassin nabi sallallahu alaihi wasallam ko? To wannan ya magana biyu ce a nan. Yayi magana akan su ne sayyida shababi ahli aljannati, sannan ya zo ya maganar sun yi abin nan cewa ga yadda lamari ya ƙare. Shine ya kawo wannan. In dai zancen falala ne da za a yaba musu, to ya gama wannan zancen, yayi raddi akai. Abin da ya kamata a yaba wa Hassan akai shine wannan sulhun da ya ba a je a yaba masa akan wani abu ba. Allah sa kun gane nan. To gefe na biyu shine da yake cewa waɗannan su biyun nan da Hassan da Hussein kana imamaini bi nassin nabi, ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nassi. Me ma'anar nassi? Ya rubuta, ya yi umarni ƙuru-ƙuru, kowa ya sani cewa su imamai ne, ma'ana za su zama imamai a bayan babansu. Wannan aƙidar Shi'a ce, ai cewa imaman nan nasu, wannan su 'yan Ithna Ashariya kenan da ke su suka rubuta wannan littafin da ake wa raddi a kai, wanda ba su ba, ba su yarda da Ithna Ashariyan ba. To su masu Ithna Ashariya ai suna cewa waɗannan sunaye na imamai guda 12, Annabi ne sallallahu alaihi wasallam da hannunsa yayi nassi, ya rubuta cewa Aliyu ne imami, bayansa Alhassan, bayansa Husaini, har zuwa Muhammad ibn al-Hasan al-Askari. Wannan ita ce aƙidarsu. Kun fahimci wannan zancen? To shine nan kuma sai gashi ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi nassi a kansu. To yanzu wannan ɓangare din Ibn Taymiyyah zai mai da martani akai. Gashi sai ce thumma in kana annabi sallallahu alaihi wasallama ja'alahuma imamaini, sannan kuma idan har manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama ya sanya su a matsayin imamai, sai ce to lam yakuna qad istafada al-imamata bi nassi Ali, ashe kenan ba su fa'idanta da imamancin nan ta hanyar nassin Ali ba. Domin da wasu daga cikin wani ɓangare na aƙidojinsu abin da suke cewa shine kowanne imami shine ya nassi akan wanda zai bi bayansa. Sun ce Aliyu radiyallahu ta'ala anhu bai rasu ba sai da ya nassi akan cewa Hassan ne. Hassan kafin ya rasu sai da ya nassi akan Husaini ne. Husaini kafin ya rasu ya ce ɗansa Aliyu ibn al-Husain. Ali ibn al-Husain ya ce al-Baqir, al-Baqir ya ce as-Sadiq, as-Sadiq ya ce Musa al-Kadhim, haka har zuwa ƙarshe. Kowanne shi ya nassi akan ɗaya. Mun gane wannan? Sai ce to idan kuwa kai nan ka zo ka ce manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya nassi akan su, to in haka ne ba su fa'idanta da nassin da Aliyu yayi ba kenan, tunda dama sun riga sun zama imamai tun daga nassin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane abin da yake nufi? Yau sai wala raiba, ina ne, walastafada hal Husainu bi nassil Hasan alaihi. Haka nan Husaini radiyallahu ta'ala an bai fa'idanta da zamansa imami ta hanyar nassin Hasan a kansa ba. Ma'ana ba nassin Hasan ne ya sa Husaini imami ba, tun da gashi kai ka zo ka ce kana imamai ni bi nassin nabi, tun da kwanan sallallahu alaihi ya yi shi tuntuni, to ashe an gama, ba buƙatar Hasan yayi akan Husaini, Husaini yayi akan wani. An gane insha Allah. Sai wala raiba, babu maka, babu kokonto, annal Hasan wal Husain, cewa da Hasan fa da Husaini raihanata annabi sallallahu alaihi wasallam, su badaɗin kowane ɗayansu badaɗi ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'ana fiyayyen abun so ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗan lele ne a wurin manzo sallallahu alaihi wasallama fi duniya, a wannan duniya. Wa qad thabata, ya kuma tabbata, mu mun yadda a hadisi ingantacce, annahu sallallahu alaihi wasallama, cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama adkhalahuma ma'a abawayhima tahta al-kisa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanya su tare da iyayensu biyu, da Hassan da Husaini tare da iyayensu biyu, wato Ali da Fatima radiyallahu ta'ala anhuma, dukkaninsu ya sanya su, ya lulluɓe su da wani gwado. Wa qala, kuma ne ce Allahumma haula'i ahlu baiti, wannan ne mun karanta shi a baya, ya Allah waɗannan su ne a ahlu baiti na, ko ɓangare ne na ahlu baiti na, fa azhib anhum rijsa, ya Allah ka tafi musu da kazanta, wa tahhirhum, ka tsarkake su, tathira, tsarkakewa.
Wannan falala ce ko ba falala ba ce? Wa annahu, kuma har yanzu ya zo har yanzu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da alahu ma fil mubahalati, ya yi musu addu'a a hadithin mubahala, shi ma mun yi magana a bayansa, a kansa a baya. Yace wa fada'iluhuma kathira, kai falalolinsu da Hassan da Husaini nan suna da yawa, suna da yawa matuƙar yawan da ba sa buƙatar ma sai an yi ƙarya domin a ƙara su. Yace wa huma min ajilla'i sadatil mu'minin. To ga ƙari da yadin su na aqidar Ibn Taymiyyah ko ya ce wa huma, su Hassan da Husaini, min ajilla'i sadatil mu'minin, suna cikin mafi girman shugabannin mu'minai. A shugabannin mu'minai suna cikin mafi girma. To me ake so kuma a faɗa? Shugabannin mu'minai in dai ba matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a je ba, ai an kai ko? Yawwa. Sannan sai wa amma kaunuhuma azhadan nasi wa a'lamahum fi zamanihim. To aya can baya ya faɗa cewa Hassan da Husainin nan su ne mafi zuhudu, sun fi kowa zuhudu a duniya, ma'ana gudun duniya, kuma a su ne suka fi kowa ilimi a zamaninsu, in ji shi fa wancan Ibn al-Mutahhar al-Hilli. To anan Ibn Taymiyyah sai ce amma wannan magana da ka faɗa, maganar zuhudu da kuma maganar ilimi, yace fa hadha qaulun bila dalili, wannan dai ra'ayi ne ka faɗe shi ba tare da dalili ba, da dalili zaka kawo shi. Ko idan kana son mutum, ba a nufin cewa ka faɗi komai na falala a kansa ko da ba a samu dalili a kansa ba. Kawai ka faɗi abin da yake ya tabbata da dalili, ka ce wane yana da falala kaza domin ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, wane yana da falala kaza domin ko gashi nassi a Qur'ani Allah subhanahu wataala ya ce kaza a kansa. In ko ba wannan dalili, to sai ka tsaya iya abin da ya zo, domin kuwa falala da bayaninta, matsayi da kaiwa ga matsayi, waye mai ikon yin sa? Allah ne. Ko Allah ya bada labari ko manzansa sallallahu alaihi wasallam ya bada labari cewa wane yana da daraja kaza, wane yana da daraja kaza. To in babu dalili sai a shiru. Ma'ana nan yana inkarin maganar cewa sun fi kowa zuhudu, yana ba yana inkarin kai sun fi kowa zuhudu, yana inkarin kuma sun fi kowa ilimi, cewa babu dalili. Inda da dalilin zai yadda. Kun gane wannan zancen? Yau ashe kenan mu maganar aqida, maganar wane ya fi wani, duk ɓangare ne na aqida. Shi yasa a babin a cikin littafan aqida ake shigar da maganar fada'il. Maganar fada'il domin kaga da maganar fada'il da maganar abin da ya shafi at-tabarruk. Kuna ji ana cewa tabarruki. Tabarruki shine a taba abu a samu albarka. To waɗannan abubuwan da cewa abu kaza yana da falala, da cewa abu kaza darajarsa ta fi kaza, ita darajar nan ai ba a rubuce take a fuskar in mutum ne a ganta a goshinsa ba. In kuma wani gida ne ko wani masallaci ko wani kabari, ba rubutawa ake akai ba ko? Wani abu ne da mai albarkar mai darajar ne ko mai ɗaukaka darajar shi ne ke ba da labari. Ashe kenan mu ba mu da ta cewa a babun wane ya fi wani, wane ya fi wani idan ba nasi aka samu ba. Allah sa kun gano wannan. Ba mu da damar mu inkarin wane yana da falala in falalar ta tabbata an ambace ta a nasin Qur'ani ko hadisi. Mun gano wannan? Yau, amma haka kawai ka yi shaci faɗi ka ce wane kuwa ya kamata ya zama shi ya fi kowa. A'a, ba magana ya kamata bane. Maganar ya fi kowa ɗin saboda mai sanya kowa ya zama kowa, ballantana har ya fi kowa, ya ba da labari a wuri kaza, sai a ɗauka sai a imani da shi. Allah sa kun gane. To shine sai ce wannan magana ce da ba ta da dalili. Yace wa amma qauluhu, amma faɗinsa da yake cewa wajahada fillahi haqqa jihadihi hatta qutila, maganar cewa sun yi jihadi fillahi a hanyar Allah har wato matuƙar jihadi har sai da aka kashe su. Sai Ibn Taymiyyah ce fa hadha kadhibun alaihima, wannan ƙarya kake musu bawan Allah ne, wannan ƙarya ce. Fa innal Hasana, domin ku Hasan radiyallahu ta'ala an takhalla anil amri, shi ya bar abun ne, ba zuwa ba a yaƙi aka kashe shi ba, ba a rigimar maganar fitinan nan da ta auku tsakanin maganar shugabanci ba a shi aka kashe shi ba. Shi da kansa takhalla, shine ma'anar takhalla, ya rabu, ya sauka, ya tuɓe kansa anil amri, daga shugabancin, daga lamarin shugabancin, wa sallamahu ila Muawiya, ya miƙa shi zuwa Muawiya. Makon da ya gabata mun karanto daga littafan Shi'a, Biharul Anwar da kuma Al-Ihtijaj na At-Tabarsi, da suke tabbatar da har mubaya'a ma Al-Hasan yayi, kai ba Al-Hasan ba, har Al-Husaini yayi mubaya'a ga Muawiya. Mun gano wannan? Kuma haka aka zauna Har na gaya mana tsiran lokacin, yaushe aka yi wannan, yaushe aka yi wannan. Tsakanin amul jama'a, shekarar da Al-Hassan ya miƙa wannan lamari ga Muawiya, da kuma mutuwar Hassan a shekara ta 49 ko 50, shekara nawa kenan tsakani? Shekara 9 ko 10. Kaga ashe kenan mutuwarsa ba a wannan guri ba ne, ba a wannan yaƙin ba ne, ba a cikin wannan wato fitinar da ta auku ba ne. Allah sa kun gane. To sai ce wa ma'ahu juyushul Iraqi, alhali a lokacin tare da shi akwai rundunonin Iraki, ma'ana sojojin Iraki da suka taimaka wa babansa aka yi yaƙe-yaƙen nan duk suna nan, su ne abin nan a bayansa har aka yi waɗannan yaƙe-yaƙe, har ran da ya zo ya miƙa mulkin ya sallama aka haƙura, waɗannan sojojin suna nan suna jiran da zai ce ya fasa a dawo yaƙi za su. Mun gano nan, ashe kenan ba a yaƙi aka kashe shi ba. Allah sa kun gane. Sai ce wa ma kana yakhtaru qital al muslimina qattu, shi asali ma dama bai zaɓi yaƙar musulmi ba, a ra'ayinsa bai kamata a yaƙi ba tsakanin musulmi. Kuma haka ya gaya wa babansa Aliyu radiyallahu ta'ala anhu, ya ce bai kamata ba baba, ya kamata a yi haƙuri da wannan yaƙi, kada a yi shi. Wannan shine ra'ayinsa tuntuni. Sai ce wa hadha mutawatirun min siratihi, wannan kuma wani abu ne da ya zo ta hanyoyi da yawa da yawa a sirar wannan babban bawan Allah, wato Al-Hasan ibn Ali radiyallahu ta'ala anhuma. Don haka ashe kenan kuma mun karanta ma wannan maganar daga Al-Ihtijaj, inda har yake cewa Muawiya ma ya fi masa waɗannan sojojin da suke cewa suna taimakonsa. Wa amma mautuhu, amma maganar mutuwarsa, yaya aka yi ya mutu shi Alhassan? Faqad qila, an faɗa. Kun ga wannan me ake nufi a gun in malaman riwaya suka ce qila, me ake ce masa? Sigar mene? Sigar tamrid, ba siga ce ta jazm da za a dangana wani a ce ƙala wane ba. Yace faqad qila, wai an ce innahu mata masmuman, Sayyidina Hassan ya mutu ne da sammu, dafi aka sa masa ya ce ya mutu. Wa hadhihi shahadatu lahu, in wannan abin ya tabbata to wannan shahada ce, domin daga cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nasi akan su shahidai ne akwai wanda aka kashe shi da sammu. Duk wanda wani ya kashe shi to ana ɗaukar cewa yayi shahada, ko da ba shahada ce ta wato fagen fama ba. Mun gane wannan abu? Wa karamatun fi haqqihi, kuma karama ce a matsayinsa radiyallahu ta'ala anhu. In Allah madauki ya kai mu mako mai zuwa, la'alla za mu khassase shi akan riwayoyin da suka zo akan mutuwar Hassan radiyallahu ta'ala anhu. Ko dai ba bai cinye darasin gaba ɗaya ba, zan dai taɓo abubuwa iya masu muhimmancin kawai in faɗa saboda mu tsallake kada dai ci mana dukan lokacin. Amma abubuwan da za ka samu a littafan Shi'a a riwayoyinsu, su suna cewa an kashe shi ne da sammu, ma'ana sammu, Bahaushe in an ce sammu shi wani abu yake nufi daban, ko sihiri yake nufi, an wa wani summu ya haukace, to ba haka ake nufi ba. Summu larabci ne, ba sammu ba ne, kuma summu ne. Summu da larabci shine dafi, a sa mutum dafi ya ci ya mutu. To an sa masa wannan dafi. A riwayoyin Shi'a abin da suke cewa Alhassan an sa masa dafi ya mutu, wane ne ya sa masa? A wasu riwayoyi nasu ba wannan duk a littafan Shi'a, a wani gun su ce wai Muawiya ne radiyallahu ta'ala an ya aiko aka sa masa dafi. Bayan fashi ya masa sulhu, ya miƙa masa shugabanci, har aka shekara 9 ana zaman lafiya. Su abin da suke faɗa kenan, saboda dole su tuhumi wanda suke so su tuhuma. A wata riwayar suka ce matarsa ce, matar Hassan ɗin da kanta, sunanta Ja'da. Ja'da wai ita ce suka yi plan da Yazidu. Ku ji fa wani zance da mai hankali ba zai karɓa ba. Wai Yazidu ne yake son ya aure ta, sai ya zo ya same ta ya ce ki kashe Hassan ni kuma zan aure ki. Kaga idan dai ba renin hankali ba, wanda mai hankali ne zai da wannan tatsuniyar, ko ba haka ba ne? Matar da take hannun jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta rabu da shi ta tafi gun wani Yazidu. Kun gane wannan zancen? Ai ba zai yiwu ba mai hankali ya ɗauki wannan zancen. Tana hannun jikan manzon Allah kuma ta ce ta kashe shi, Saboda Yazidu ya aure shi, ya aure ta kai, saboda kwaɗayi, me take nema na alfarma da daraja da bata samu ba tare da Alhassan radiyallahu ta'ala anhu? Wannan dai za mu zo kansa la'alla, in kuma wannan faɗa ta isa shi kenan, saboda mafi yawa da tatsuniyoyi ne, kar ka ɓata lokacinka a kansu. A wata riwayar na zan zo kan wannan. Wata riwayar suka ce wanda ya kashe shi shine wata mata daban, na manta sunan, na zo da riwayar zan gaya mana. Tuhumar dai haka suka jera guri huɗu: ko Muawiya, ko Yazid, ko ita Ja'ada a madadin Yazid, ko kuma wata matar daban, binta Suhail bin Amri, yar gidan Suhail bin Amri, wa ita ce ta kashe shi. Duk waɗannan suna cikin riwayoyin da suka faɗa. Ma akwai riwayoyi har yanzu a cikin littafansu. Ran da Hassan zai rasu, ɗan uwansa Hussein radiyallahu anhuma ajma'in ya shigo gare shi, sai Hassan ɗin yake ce masa, na ci sun fa, na ji shi da ɗacinsa, kuma la'alla ƙarshe kenan ya zo. Sai ce, ka gaya mun wane ne? Sai ce, me za ka yi in na gaya maka? Kashe shi za ka yi? Bar mu sai mun je gaban Ubangiji. Ya ce ba zai gaya masa ba, kuma haka ya rasu bai gaya masa ba. Wannan duk a cikin littafin Shi'a ne fa. In waɗannan maganganun haka suke, kuma sannan idan an san cewa wane ne, ko Yazidu ne ko Muawiya, ai ya kamata, yana daga cikin dawafe, yana cikin abubuwan da za su an gizo Husaini radiyallahu ta'ala anhu, ba maganar mulki ba ma, maganar neman jinin dan uwansa. Da ya gaya masa wane ne, da ba zai bar wannan abun ba. Sai dai idan za a tuhumi kuma shi ma Husainin a ce ya bar jinin dan uwansa bai nema ba. In dai da wannan maganar cewa an yi wannan abu, to da za a samu waɗannan irin maganganu. Don haka dai a dunkule, riwayar ma cewa ya mutu da sunmu duk ba ta da inganci, ko a ce wane ne ko wane ne ko wane ne, babu riwaya sahihiya tabbace. Amma abin da ya shahara dai a gun malaman tarihin shine wannan cewa da sunmu ya rasu, amma wane ne yasa ba a san wane ne ba. Kuma zai iya zama kowa, zai iya zama wani daga cikin khawarijawa wanda ya kashe babansa, ko ba haka ba ne, tunda dama su suka kashe mahaifinsa Aliyu radiyallahu ta'ala anhu. Kuma zai iya zama ma cikin masu Shi'a jin haushin ya miƙa ya yi sulhu ga Muawiya. Duk wannan abin zai iya yiwuwa, tunda har sun zo har gida sun gaya masa waɗancan maganganu, sun ce masa muzillul mu'minin. Ashe akwai wanda yake ma da wani motive ɗin, duk yana nan. Shi kuma Muawiya radiyallahu ta'ala anhu, mutumin da ya sulhu da kai, ya zo ya miƙa lamari gare ka, menene abin da zai sa ka kashe shi kuma? Wanda da ya kashe shi zai sake harzuƙo wani sabon yaƙi ne, ya sake rikitawa zaman lafiyan da ya samu. Wannan dai wanda ya san yadda siyasa take gudana da dabarun mulki, to ba haka ake yin abubuwa haka ba tare da tsari ba. Wannan dai yana cikin maganganun da wasu malamai suke akan wannan abubuwan, mu ƙyale su. In mun ga da fa'idar wancan zancen ma, in kuma babu ma ƙyale shi. Abubuwan da yake daidai masu muhimmanci din ma ambace su a wancan lokaci. Sansan yake cewa da Ibn Taymiyyah yake cewa wa amma mautuhu, amma maganar mutuwarsa, faqad qila innahu mata masmuman, cewa ya mutu da summu. Wa hadhihi shahadatu lahu, wannan shahada ce, wa karamatun fi haqqihi, lakin lam yamut muqatilan. Amma dai abin da yake tabbace shine ba a fagen fama garin yaƙi ya mutu ba. Shikenan. Wal Husayn, shi kuma Husayn radiyallahu ta'ala an, ma kharaja yuridu al-qital. Asali shi kuma fitowarsa ma fitar da yayi ba ta ya je ya yaƙi ba ne. Ai kun san me ya faru, in dai har kuna riƙe abubuwan da ake faɗa akai akai, alhamdulillah, kuma kuna riƙe. Fitowarsa dalilin ta menene? Takaddu da aka aiko masa daga mutanen Iraki cewa ya fito, su za su yi abin da za su yi, ba shi zai yi ba, za su ture Yazidu, za su bashi. Kaga shi ba magana yaƙi ya tafi ba. A walakin zanna annan nasa yuti'unahu, gashi nan yayi zaton cewa mutane za su yi masa da'a. Falamma ra'an sirafahum anhu, amma yayin da ya ga sun juya masa baya, talabar ruju'a ila watanihi, sai ce a to a bashi ya koma garinsa, ya koma Madina, aw dhahaba ila ath-thaghar, ko kuma ya koma fagen fama wurin yaƙi, wurin wato kafofin da ake yaƙi, aw itiyani Yazid, ko kuma ya je wurin Yazid. Waɗannan su ne abubuwa guda uku mun taɓa magana a kansu.
Lokacin da Husaini radiyallahu ta'ala anhu ya zo har aka tsaya Karbala, kafin abun maganar yaƙin ta taso har a kashe shi, abin da ya ambata shine wannan maganar kuma al-Mufid Muhammad bin Nu'man, shi wannan ɗaya daga cikin shugabannin malaman Shi'a wanda ya rasu 413, a cikin littafinsa al-Irshad ya kawo hikayar da ya kawo, akwai ta a nan, sai zan bari sai mun zo da littafin makaranto daga littafin muji. Ya faɗi cewa Husaini radiyallahu ta'ala an da kansa lokacin da ya zo Karbala, Umar bin Sa'ad ya zo gare shi cewa ga saƙon da aka zo da shi cewa lalle a hana shi shiga Iraki, kada ya shiga Kufa. Ya ce to shi tun da haka ne ga abubuwa guda uku. Ya kira Umar bin Sa'ad suka tattauna cikin dare, har suka daɗe cikin dare suna tattauna. Ya ce ko a bar shi ya koma Madina. Kuna jin zaɓi na farko? A bar shi ya koma ina? Madina, ya haƙura. Ko kuma a bar shi ya tafi wurin jihadi inda sauran mumine suke jihadi a sagar, ya zama ɗaya daga cikin muminan ya taimaka a yi yaƙi, a yi jihadi. Kun ji zaɓi na biyu? Zaɓi na uku ya ce a je a kai shi wurin Yazidu su tattauna da shi su yi abin da za su yi. Ma'ana zai tattauna da shi kuma su yi shirin da za su yi, kuma ya kama hanyar kuma. Umar bin Sa'ad ya tafi ya gaya wa Ubaidullah Ibn Ziyad, ya ce to kaji kaji ga abin da Husaini yake nema, ga insha Allahu yaƙi ya ƙare, maganar rikici babu ita, wutar fitina da ta fara kunnuwa yanzu insha Allahu ta mutu, in ji Umar bin Sa'ad ya gawa Ubaidullah bin Ziyad. Duk wannan in ji Mufid ya rawaito wannan riwaya. Amma Ubaidullah bin Ziyad shine yaƙi, ya ce mu ba mu yadda ba. Yaƙi yadda da a bar shi ya koma Madina, yaƙi yadda da a bar shi ya tafi wurin jihadi, yaƙi yadda da a bar shi ya je wurin Yazid a matsayinsa na khalifa. Sai ya ce ai sai dai ya yadda kawai a kama shi a matsayin kamamman yaƙi a kai shi gaban Yazid. Husaini ko ya ce ba zai yadda da wannan ba, shine har aka yaƙi garin wannan yaƙi aka shi. Amma kafin wannan yaƙin ba haka ba, gaba ɗaya asalin ya fito tun daga Madina dan aje a yaƙi ba ne. Allah sa ku gane zancen domin dan ku gane magana da Ibn Taymiyyah yake faɗa a nan. To sai ce falam yumakkinhu ulaika zalamatu, sai waɗancan azzalimai sai ba su ba shi dama. Waɗannan azzalimai yake nufi, yana nufin su Ubaidullah bin Ziyad. Wane ne mai wannan magana ne? Ibn Taymiyyah. Ashe kenan a idan Ibn Taymiyyah, a aqidar Ibn Taymiyyah, waɗanda suka hana Husaini har suka kashe shi azzalumai ne. Wannan ita ce aqidar Ibn Taymiyyah. Kuma mun karanta ma a baya wani lokaci da muka zo da majmu'un fatawa a nan, da kuma wata magana hadis daga cikin Minhajus Sunna, maganganun da ya faɗa akan cewa duk wanda ya kashe Husaini Allah ya tsine masa, inji Ibn Taymiyyah. To kaga ina zancen cewa yana kin Ahlul Bait. To sai ce falam yumakkinhu ulaika zalama, sai waɗannan azzaliman ba su bashi dama ba, la min hadha, ko su bashi waccan damar ta zuwa Madina, wala min hadha, ko waccan ta zuwa wurin yaƙi, wala min hadha, ko ta zuwa wurin Yazid. Wa talabu an ya'khudhuhu asiran, suka ce sai dai a kama shi a matsayin kamamman yaƙi, ribataccen yaƙi, ila Yazid, a wurin Yazid. Famtana min dalika, shi kuwa da karamarsa da darajar sai ce ina ba zai saurara a yi masa haka ba. Wa qatala, kuma ya yaƙi, hatta qutila, kuma aka kashe shi, mazluman, a matsayin wanda aka zalunta, ba mai zalunci ba. Husaini bai zalunci kowa ba, amma an zalunce shi. Wa shahidan, kuma shahidi ne shi, haka kisansa na shahada ne. Lam yakun qasduhu ibtida'an an yuqatila, tun farko asali ba manufarsa bace ya yaƙi, amma yaƙin ya taso don ya tsare darajarsa, ya tsare mutuncinsa, kuma har aka kashe shi kisa na zalunci. Wannan duk magana Ibn Taymiyyah ce. Mun gane wannan zancen? To wannan iyakarsa kenan. Sai ce wa amma qauluhu, ko lokaci yayi? Minti 2? Ha? A to in biyu ne sai mu tsaya haka. Inda yake cewa wa amma qauluhu anil Hasan innahu labisa sufa tahta thiyabihi al-fakhira, to wani zancen ne daban. Nan zai martani akan cewa Al-Hasan yana samun a baya babba haka kayansa na alfarma, to a ƙasa kuma ya sa suf, ya sa wato kayan buzu saboda tawadu'u a ciki, a waje kuma ya yi alfarmarsa.
Wai wannan abun yabo ne shi Ibn al-Mutahhar yake yaban Al-Hasan akai. To shine abin da zai faɗa nan gaba kuma da martanin da za mu ji akai insha Allah. Allah sa dai an fahimci abubuwan da muka ji a wannan wuri din. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana ilimi mai amfani. Allah kuma ya taimake mu akan abubuwan alheri, ya kuma ƙara mana tsayuwa akan aikin da zai a ciyar da wannan addini gaba. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya ba mu zaman lafiya da natsuwa da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu. Dukkan tashin hankali Allah ya ƙare mana shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu haɗin kai da son junanmu. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة.